Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khadija take cewa da takardunki na tafi makaranta ba nawa ba. So technically da bazarki nake rawa, amma me? Sai ya zamana ƙyamarki nake yi har bana so a gan mu tare, saboda kar a yi min dariya, kar in ɓata image ɗina a gurin ƙawaye da samari. Samari su ne a gabana a lokacin, wannan ya zo ya koɗa ni yau, gobe wancan ya zo. Ji na nake yi tamkar gimbiya, tamkar babu kamar ni kaf garin Dutse. Manyan mutane, samari, matasa, kai har da ƙananun yaran da na san ba su isa ba, duk zuwa suke yi gurina, kuma duk kula su nake yi. A ganina duk morarsu zan yi in ɗebi abin da na ɗiba daga baya, duk in zubar da su in sami mijin aure. Miji na gani na faɗa, mijin tserewa sa'a, mijin da nake tunanin ke ba za ki taɓa samun irinsa ba. To ya za a yi ma ki samu mijin da ya fi nawa bayan ni ce kyakkyawa? Amma sai me? Lokaci ɗaya kika faɗa wa Abba abin da nake aikatawa. Lokaci ɗaya kika datse min jin daɗin rayuwata. Kika gutsire min burina na yin karatu in zama likita. Yayin da ke kuma a lokacin ne kika samu admission kika fara karatu, ni kuma na dawo gida na zauna. Reshe ya juye da mujiya. A gurina hakan yana nufin ke ce a sama kenan. Ke za ki zama wani abun ba ni ba. Don haka sai na tattara hankalina gaba ɗaya na mayar da shi kan neman miji. Mijin da ko ma me za ki zama ba za ki taɓa fi na ba, tunda ni ce kyakkyawa. Da farko na ɗauka aiki mai sauƙi ne, tunda ai ina da kyau, amma sai daga baya na fahimci aikin ba ƙarami ba ne ba. Mazan suna zuwa different varieties, amma kuma kowa da abin da yake kawo shi. Fiye da rabinsu kuma ba auren ne ya kawo su ba. Ƙalilan ɗin da aure ne ya kawo su kuma ba su yi min ba a lokacin. Waɗansu ba su da irin kuɗin da nake buƙata, wasu kuma ba su da kyau ko wayewar da nake so. Ina cikin haka sai ga ki da miji, miji irin na nuna wa sa'a, ga kyau ga yarinta, ga wayewa ga gata. Daga farko na ɗauka yaudarar ki ya zo yi, don ban taɓa tunanin kamar sa zai so kamar ki a lokacin ba. Sai daga baya na fahimci da gasken yake fa. Na fahimci da gaske aure za ki yi ki bar ni a gida bayan ni mijin auren ma ya gagara. Ni gani nake a lokacin abin kunya ne ke da baki da kyau ki yi aure ki bar ni ni kyakkyawa a gida. A garin neman lalle sai na riga ki aure har mutuncina na zubar. Dr. Abdulrazak ya min alƙawarin zai aure ni, ya kai ni ƙasar waje in yi karatu. Ya karɓi abin da ya kawo shi gurina ya gudu. Kina karatu ni ba na yi, ga shi za ki yi aure ni ban yi ba. Bayan ni ce kyakkyawa. A lokacin ne na yanke shawarar karɓar Kamal daga hannunki. Ba son shi nake ba, kawai so nake in raba ki da shi in aure shi. In na yi hakan a gurina ai na yi winning kenan a kanki. Na kasance ni ce a samanki. Na zauna na shirya komai tare da taimakon ƙawata Nafisa. Makamin da na yi amfani da shi shine kyau na, siffar jikina. A hankali na dinga nuna masa jikina ba tare da na fito na gaya masa manufata ba. Na yi amfani da ƙanwarsa Maryam, na shiga jikinsa sosai. Har ɗakinsa nake zuwa in bayyana masa jikina tun baya nuna komai. Tun baya nuna komai har na fahimci ya fara kamuwa, sai da na tabbatar na fara kama shi a hannuna, sannan na bayyana mishi buƙatata, so nake ya fasa aurenki ya aure ni. Daga farko ya ƙi yarda saboda yana son ki, ni kuma sai na hura masa wuta na hana shi sakat. Ni ce ɗakinsa, ni ce shagonsa, duk inda ya tafi sai na bi shi. Har hotunan jikina nake ɗauka a waya in tura masa, in kuma tuna masa da cewa ke wanda yake so ɗin baki da irin nawa. Kuma na tabbatar masa da cewa ko ya aure ki ba zan ƙyale shi ba. Nuna masa na yi cewa da gaske son shi nake yi, shi ya sa ba na son mu aikata zina, so nake yi mu yi aure. A haka har ya amince muka fara soyayya da shi a ɓoye. Babu wanda ya sani sai ƙawata Nafisa. Ya so mu sanar da sabon canjin da wuri amma na ƙi yarda. Na fi so sai dai kawai ki ji ɗaurin aure yadda abin zai fi miki ciwo sosai. Yadda za ki gane ni ce a samanki. Ranar da aka ɗaura aurena da Kamal ji na na yi tamkar a saman duniya. Ji nake yi kamar na ci nasarar wani yaƙi. Ji na yi kamar na burge mutane. A lokacin da na gan ki kin tari gaban motarmu, na ga irin tashin hankalin da yake fuskarki.
Daɗi na ji tamkar in zuba ruwa a ƙasa in sha. Ko babu komai na nuna miki cewa na fi ki. Na datse miki rayuwarki kamar yadda kika datse min tawa a lokacin da kika saka Abba ya cire ni daga makaranta. Na datse miki rayuwarki kamar yadda kika datse min tawa a lokacin da kika gaya wa Umma abin da nake yi a Kano. Kika sa ta taho har ta yi accident a hanya ta mutu. Gani ne tamkar ranar ita ce ranar da dukkanin burikana suka cika. Abin da ban sani ba shi ne, ranar ita ce ranar da rayuwata ta fara tarwatsewa. A hankali a hankali har sai da na zama ba ni da abin da ya rage min, har sai da na koma yadda kika gan ni a yanzu. Mun ci soyayyarmu da Kamal mun gama sai kuma rigima ta fara ɓullowa. To dama babu soyayya a tsakani, ni na san ke yake so. Kawai dai burge shi nake. To ya fitar da abin da yake so sai menene ya saura? Kawai kuma sai ga ciki. Abin da ban shirya ba. Ni gani na yi ya ma za a yi in haihu a lokacin. Haka kawai in ɓata figo ɗina kuma ma in na haihu da Kamal in ce na haihu da wa, me na zama ya ci ballantana, me na sama ya ci ballantana ya ba wa na ƙasa. Daga farko cewa na yi zubar da cikin zan yi, wannan ne ya sa Kamal ya tattaro ni muka dawo Dutse saboda a saka ido a kaina. Daga nan matsalolina suka ƙaru. Sam 'yan uwan Kamal ba sa ƙaunata, babu komai a tsakaninmu sai baƙar magana da harara. Ni kuma ina ganin ban ga dalilin da ya sa za su ce ba sa so na ba duk kyau na. Shi kanshi Kamal ɗin ai na fi ƙarfinsa taimakon da na yi na aure shi. Kullum rigima, in yi da Kamal in yi da 'yan uwansa. Duk sai da na addabe su. A haka har na haihu. Wai kawai buɗar bakin Kamal sai cewa ya yi ya saka wa jaririya sunanki. Ranar sai da na yi ɗan ƙaramin hauka saboda ina ganin ya ci min mutunci. Ya saka wa yara sunan tsohuwar budurwarsa. Na ɗauki yarinyar na kai wa Yakumbo na ajiye mata na ce ba na so. Sai da aka kira Abba da ƙyar ya kashe wutar rigimar. Ban yi 40 ba sai kuma ga labarin auren Kamal kuma wai Maryam zai aura. Tsohuwar ƙawata. Yarinyar da tun da na zo gidan ba ma ga maciji da ita saboda tana jin haushin munafuncin da na haɗa na auri Kamal. Na tattara na tafi gida amma maimakon Kamal ya bi ni ya bani haƙuri ko ma ya ce ya fasa auren, sai kawai ya rabu da ni ya ci gaba da shirye-shiryensa. Babu shi babu 'yan uwansa kamar ni duk kyau na, amma wai na yi yaji na tafi gida ba a zo biko na ba. Sai daga baya Anty Bilki ta je ta saka aka kirawo mata Kamal ɗin, ta sasanta mu sannan ta mayar da ni. Ba a fasa auren ba ni ma kuma ban fasa rigima ba. Da yake Kamal namiji ne sai ya zaunar da ni ya tsara ni da cewa shi fa auren nan dole aka yi mishi. Shi ba son ta yake ba, zai aure ta ne kawai don Yakumbo ta matsa masa. Na yarda, amma da alƙawarin babu mu'amalar aure a tsakaninsu, shi ma ya yarda. Aka yi biki aka gama. Watanni suka wuce, babu abin da ya ragu a masifata sai abin da ya ƙaru. Na takura wa Maryam, na hana ta sakat, duk kuwa da cewa gidan ubanta ne. Rannan ta yi min tsaurin ido lakaɗa mata duka ne. Yayinta suka zo rama mata na bi su na zage su tas, duk na kukkushe halittunsu. Na shige ɗaki na rufe ƙofa. Shaiɗan ne yake ta zuga ni, ni kuma ina hawa kai. Shaiɗan ne yake ta zuga ni, ni kuma ina hawa kai. Bana ganin kowa da gashi har shi kansa Kamal ɗin. Bana ganin kowa da gashi har shi kansa Kamal ɗin. Ni kullum taƙama nake yi, ai babu abin da yake shiga tsakanin Kamal da Maryam. Saboda ina ganin wanda yake da mata kamar ni ya za a yi ya kalli wata daban. Bayan ya san shi ɗin ma na fi ƙarfinsa. To amma sai me? Ranar nan ranar da ta zamo ranar kammala tarwatsewar rayuwata. Kamal yake Kano. Da yamma na shiga ɗakinsa ba don in gyara masa ba, sai dai in yi masa bincike ko zan samu wani abin da za mu yi faɗa a kai. Kawai sai na tsinci takarda. Sikainin ne da sunan Maryam a jiki wai ciki ne da ita. Nan fa zuciyata ta yi baƙi ƙirin, ina alƙawarin da ya yi min. Na bazama sai ɗakin Maryam na same ta na tuhume ta akan uban waye ya mata ciki. Wannan ne ya tunzura ta, ta gaggaya min maganganu marasa daɗi. Ta goranta min abin da na yi miki. Ta goranta min duk tambaɗewar da na yi a titi kafin in yi aure. Sannan ta ƙara da cewa wai da baƙin ciki. Sannan ta ƙara da cewa wai da baƙin ciki na Umma ta mutu. Don haka na fita da sauri na shiga kicin na ɗauko wuƙa. Wani irin ɓacin rai nake ji ban damu da in na kashe ta me za a yi min ba. Shaiɗan yana ƙara shimfiɗa min gada ni kuma ina bi ta kai. Yana gaya min akwai hanyar ɓullewa. Ban san cewa gadar zare yake saƙa min ba.
Idona ya rufe. Ban ga lokacin da zaren ya fara tsinkewa ba. Na san dai na fita a guje, ta fita ta tafi part ɗin Yakumbo. Na bi ta da gudu da niyyar in je har gaban uwar tata in ga abin da za a yi min. A bakin ƙofa muka tarar da Yakumbo da Kamal. Ta je ta ɓuya a bayan Yakumbo, Kamal kuma ya taho da niyyar riƙe ni. Dama ina jin haushinsa shi ma. Munafiki. Da haka kawai na soka masa wuƙar a ciki, sai da na ji shigar wuƙar a jikinsa, sai da na ga jininsa a hannuna. Sannan na fahimci gadar da nake tafiya a kanta ta zare. A lokacin ne kuma ta rufta da ni. Abin da ya fara zuwa kaina shine labarin wata mata da ta kashe mijinta. Aka yi hanging ɗinta har lahira. Ba na son mutuwa, ban shirya mutuwa ba. Saboda a lokacin ina ganin ai ko rabin cin duniya ta ban yi ba. Abin da zuciyata ta fara gaya min shine in gudu. Ban san sanda na je ɗakina ba, kawai sai ganina na yi a can. Na duba jakata na ga bani da ko ƙwandala, Kamal baya bani kuɗi dama. Ya ce in ya bani yawo nake fita ko da kuwa bai bar ni ba. Don haka ko cefane ne da kansa yake yowa ya kawo, bani da komai. Ban ajiye komai ba sai masifa. Sai Humaira da take kwance tana bacci a kan gado. Na kalle ta kawai sai na ji tausayinta ya kama ni. Shi kenan in ta girma za a yi mata gori a ce uwarta ce ta kashe ubanta. Kullum ina iƙirari ina kuma gaya wa mutane cewa ba na son ta, amma ni kaina na san ƙarya nake yi. Ina yin haka ne kawai don in ɓata ran Kamal. Amma ina son ‘yata. Na saka hannu na ɗauke ta daga ita sai kayan jikinta. Ban tsaya ɗaukar mata kaya ba saboda ba na son a zo a kama ni a rataye ni irin na waccan matar. A bakin gate babu kowa, a cikin layi ma babu kowa sai wasu maza a can ƙarshen layi. Don haka sai na yi ɓangaren da babu kowa. Ina kaiwa ƙarshe na jiyo muryar Maryam ta fito waje tana ihun a zo a kawo musu agaji. An yi kisan kai. Nan da nan na ƙara mai na sha kwana da sauri, amma ina zan nufa? Ina zan je? Ba ni da ko ƙwandala, ga yarinya a hannuna. Na tuno Nafisa ƙawata wadda muke kashewa mu binne tare ba tare da kowa ya ji cikinmu ba. Don haka na nufi gidanta. Don haka na nufi gidanta da niyyar mu haɗu mu rufa wa juna asiri, amma me? Ina zuwa gidan na tarar a lokacin suka gama waya da mijinta, wanda unguwarmu ne gurin zamansa. Ya ba ta labarin abin da na yi kuma ya gargaɗe ta da kada ta yarda in shigar musu gida, in shafa musu kashin kaji. Na yi na yi da Nafisa ta ɓoye ni a gidanta amma ta ƙi. Ta rufe idonta tamkar ba ta sani ba, ta ce mijina ya ce ba za ki zauna ba, kin san kuma ni ba na ƙin bin maganar mijina. Ta ƙara da cewa haka kawai kika je kika kashe mijinki, ni kuma ki kashe min aurena. Na roƙe ta ta taimaka min da kuɗi, ta ce ni ba ni da kuɗin da zan baki, ni na baki wuƙar na ce ki soka masa. Da ƙyar ta bani zanin da zan goya Humaira, ta kuma bani ₦50, ta ce ita kaɗai take da ita. Tun daga nan jikina ya yi sanyi. In har Nafisa za ta guje ni, waye kuma zai karɓe ni? Ni na san ba zan doshi gidan Abba ba saboda na san already maybe an je ma nema na. A bayan layin su Nafisa na hau babur na yi masa kwatancen gidan Yaya Faruku, lokacin Gwaggo tana can. Maybe ta taimaka min. Ana sallar Magrib na je gidan, amma me? Ina zuwa gidan na tarar Gwaggo ba ta nan, ta tafi dubo Abba da baya jin daɗi. Matar Yaya Faruk ma ba ta nan sai Shema'u. Ta zo ganin gida. Ina shiga ta ɗora hannu a ka ta ce me nake yi a nan? Ga shi can Gwaggo ta yo mata waya 'yan sanda sun je sun tafi da Abba tun da na gudu. Na nemi ta taimake ni in gudu amma ta ƙi, ta riƙe ni ta ɗauko wayarta za ta kira police. Ta ce min ga ƙarshe na nan na gani, dama ai ta gaya min sai na ga ƙarshe na. Muka yi kokawa da ita na samu na ƙwace na fita da gudu kafin ta kira police ɗin. Aisha ta ce, Shema'u ba ta taɓa faɗa mana ba. Khadija ta ce, ai dama ba za ta faɗa ba, ban ga laifinta ba kuma. Har gidanta na je na raba ta da mijinta, na yaudare shi da niyyar aurensa. Da ta kawo ƙara ta gida kuma na bi ta da zagi. Tun da na fita nake zabga sauri ina gudun kar Shema'u ta kira police su kama ni a hanya. Sauri babu gurin zuwa. Maganar kama Abba da aka yi ta taɓa ni, amma ko kaɗan hakan bai sa na yi tunanin komawa ba. Na san bai fiye yi kwana 2 ba su sake shi. Ni kuwa in suka kama ni sai gawata. Tun daga nan nake tafiya a ƙafa har sai da na kai gidan man NNPC da yake ƙarshen gari. A lokacin ƙarfina ya ƙare, ga nauyin Humaira da take bayana. Na samu dakali na zauna na sauko da ita ina tunanin mafita, dole in bar gari kuma ga shi ba ni da kuɗin mota. Ga yarinyar ta fara min rigima kuma na san yunwa take ji tunda ta daɗe tana bacci. Ga duhu ya yi, ga shi na zo ƙarshen gari. Duk gidan 'yan uwan da zan je na san miƙa ni Duk gidan 'yan uwan da zan je na san miƙa ni za su yi ga hukuma. Ƙawaye kuma babu wanda zai karɓe ni tunda har Nafisa ta juya min baya. A lokacin ne wata mota ta haske ni da fitila. A lokacin ne wata mota ta haske ni da fitila ta shiga gidan mai. Bayan ta sha man ta sake kashe ni da za ta fito. Har ta wuce kuma sai na ga ta dawo da baya. Na miƙe da 'yata a hannu da niyyar fita a guje. Amma sai aka sha gabana. Ya sauke glass ya leƙo yana kallo na cikin mamaki ya ce, "Khadija, daga ina kike, ina kuma za ki je cikin daren nan haka?" Ban manta fuskarsa ba, ko da wasa ba zan taɓa manta fuskar Dr. Abdulrazak ba. Ba kuma zan taɓa mantawa da abin da ya min ba. Amma Hausawa sun ce wanda ya faɗa kogi ko bakin takobi aka miƙa masa karɓa zai yi. A lokacin da ni da wanda ya faɗa a lokacin da ni da wanda ya faɗa kogin duk matsayinmu ɗaya. Dr. Abdulrazak ya miƙo min bakin takobi, ni kuma na karɓa, idona ya rufe. Ban lura cewa takobi ba ne ba sai da ya yanke ni tukunna. Ya buɗe min ƙofar side ɗinsa na shiga na zauna ina jin daɗin laushin seat ɗin da sanyin AC. Na gaji sosai, ya dube ni ya ce, "Daga ina kike haka? Ina kuma za ki je da baby a hannu?" Da farko kamar ba zan gaya masa saboda ina jin tsoron kar ya kai ni gurin 'yan sanda. Amma daga baya sai na gaya masa, taimako nake nema ido rufe. Kuma ya taimaka min. Bai kai ni gurin 'yan sanda ba sai ya kai ni masauƙinsa hotel. Ya sanar da ni cewa wani aiki ne ya kawo shi Dutse, zai ɗan kwana 2 kafin ya tafi. Ranar sam ban yi bacci ba, da na rufe idona Kamal nake gani. Gani nake kamar zai yi fatalwa ya zo ya kama ni cikin dare. Da safe dakta zai fita na roƙe shi don Allah ya bincika min maganar Kamal. Maybe ma bai mutu ba. Kafin ya fita ya mana odar abinci har na rana. Sai da ya dawo ya tarar da ni kamar taɓaɓɓiya saboda tashin hankali. Ko ƙwaƙƙwaran motsi na ji sai in tsorata in ɗauka zuwa aka yi za a tafi da ni. In na ga inuwa kuma sai in yi tunanin fatalwar Kamal ce. Ga Humaira ta dasa min rigima tana neman babanta. Dama ya sabar mata kullum suna tare. Dakta yana zuwa na tambaye shi abin da ake ciki sai ya ce min wai ya je har gidan ya tarar ana zaman makoki. Ya ce an baza police ko'ina ana rarraba musu hotuna na suna ta nema na. Na yi kuka. Na san wannan farkon wahalar rayuwarmu ne, amma sai dakta ya saka ni a gaba da rarrashi. Ya nuna min cewa ba farkon wahalata ba ne ba, ƙarshenta ne. Ya yi min alƙawarin in ya gama abin da yake yi tare za mu zo Abuja. Zan zauna a hannun shi in yi takaba sannan sai mu yi aure a can. Shi zai yi amfani da dukiyarsa ya kashe maganar Kamal. Shi kenan sai in ci gaba da normal rayuwata. Na tuna masa da abin da ya min a baya, ya yi min alƙawarin aure amma ya yaudare ni ya cimma burinsa ya gudu ya bar ni. Sai ya ce ai lokacin ya ƙi dawowa ne saboda ya san ba lallai ba ne iyayena su ba shi ni. Amma yanzu sai mun yi aure ma za mu je gida, don haka babu yanda za a yi da mu. Duk da cewa dakta yana da shekaru, amma yana da kuɗi, wayewa da kuma kyau, don haka sai na ji tamkar faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Na saki jiki da shi na yarda da duk ƙaryayyakin da ya shirya min saboda ni wawiya ce, ni doluwa ce, ni sakarai ce, ni daƙiƙiya ce. Ya ja Humaira a jikinsa ya siya mana kayan sakawa da kayan buƙatu wanda za su ishe mu kafin ya gama mu tafi Abuja. Wai ni zan tafi Abuja, wai ni zan auri minista. Da haka na zage na yi ta bashi duk abin da yake so, shi kuma yana karɓa. Ina tsoron kar in ƙi ya ce ya fasa. Ai aure za mu yi. Sai da na kwana 10 cif a ɗakinsa. Ko ƙofar ɗaki ban taɓa fitowa ba saboda tsoron kar a kama ni. Ranar tun ina bacci ya fita, sai daga baya ya kira ni a waya yake ce min ya fita emergency kira amma zai dawo in an jima. Bai dawo ba, hankalina ya fara tashi na kira wayarsa kuma a kashe. A zuciyata na san ya gudu ya bar ni again. Amma kuma na ƙi yarda, cikin fargaba na tashi na duba inda yake ajiye kayansa. Na ga wayan. Na san ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Kuma don wulaƙanci bai ajiye min ko naira ɗaya ba. Na zauna na saka Humaira a gaba ina kuka, ita ma tana taya ni. Na tashi na haɗa mana 'yan kayayyakinmu a leda tunda dama a leda ya kawo mana. Ko matsayin jaka ba mu samu ba ballantana akwati. Na zauna ina jiran dare ya yi in fita don ina tsoron fita da haske don kar a kama ni. Kuma na san dare yana yi masu hotel ɗin za su zo su fatattake ni. Bayan magariba kawai sai ga wani ya zo wai yana nema na. Wai dakta ne ya turo shi ya ce ya bani haƙuri ya gaya min cewa kiran gaggawa aka yi masa shi yasa ya tafi Abuja ya bar ni. Bai tafi da ni ba saboda bai gama shirin zuwa na ba. Amma in ya je yanzun zai nema mana gidan zama sannan ya gaya wa iyalinsa labarina sannan ya aiko a ɗauke ni.
Ni kaina na san ƙarya yake yi, ta ya za a yi mutum mai kuɗi kamar sa ya ce zai je ya nemi gida? Gidaje nawa yake da su? In ma babu gidan ba sai ya ajiye ni a hotel ba ko ya kama min rent? Da saƙon ya ƙara, ɗan saƙon ya ƙara da cewa wai dakta ya ce ya ɗauke ni daga nan tunda bai kamata ya bar ni a hotel ba. Ya kai ni gidan wata 'yar uwarsa in ci gaba da zama a gidan har sai ya kammala shirinsa zai zo ya ɗauke ni. Babu yanda zan yi saboda in ban bi shi ɗin ba babu inda zan je. Haka muka shiga mota muka tafi. Na ga yana shirin barin gari na tambaye shi, ya ce ai dama matar ba a garin take ba. Na san cewa akwai abin da yake faruwa amma ban san cewa wannan shi ne farko irin muguwar rayuwar da zan yi ba. Har sai da muka yi bacci muka farka ni da Humaira sannan ya tashe mu ya ce mun zo. Na fito ina ƙarewa inda muka je kallo ko ba a gaya min ba na san ƙauye ne saboda kukan tsuntsaye da ƙwarin da ya cika min kunne da kuma duhu. Dan iyakacin ganina ma ban ga hasken NEPA ba. Ni da na saka ran tafiya Abuja, Ya shigar da mu gidan sai na ga babban gida ne ga ɗakuna nan birjik. Ana ta harkoki a tsakar gidan tamkar ba dare ne ba. Ya kai ni gurin matar da ya kira da Hajiya Ladi, ya ce mata ga ni nan. Dama kamar sun yi magana don haka ya yi tafiyarsa. Matar sam ba ta yi kama da 'yar uwar dakta ba. Baƙa ce motsatsiya irin motsewar nan da taba take sakawa. Tana da murya irin ta maza. Ta haska ni da fitila sai na ji ta rangaɗa guɗa. Nan da nan aka zo aka taru a kaina ana kallo, har da masu yi mata murna. Na rasa menene yake faruwa. To ko guɗar da ta yi saboda zancen aurenmu da dakta ne, ko dai da gaske yake. Amma maganganun da suka yi sam ba su danganci aure ba. Maza ne suke ta rububin zuwa gurinta suna miƙa mata kuɗaɗe. Waɗansu har suna ƙoƙarin taɓa ni, fiye da rabin su a buge ma suke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.